سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sada mu da rahama. Wannan dare na Juma'a wanda Allah yake wa gafara ciki, Allah ya sa muna cikinsu. Allah ya yafe mana, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu saboda alfarma Annabi Muhammadu. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ina ganin daga wannan dare na Juma'a watakila sai na gaba ko daren ko Juma'a biyu kenan ta rage mana, ko daren Juma'a biyu da 22, 22. Kun ga rana ita yau 20 da nawa? In ba ya sa burki da ku Juma'a da daren Juma'a ɗaya ko Juma'a ɗaya ta rage mana. To, ala ayi halin, abinda muka roƙa Allah ya amsa mana. Azumi da muka yi, muna roƙon Allah ya karɓa. Zunubai da muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, muna roƙon Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya kira ma cikin kabarin iyayenmu, ya shirye mu, ya shirye bayanmu, ya sa bayanmu ta zama mai kyau. Damunarmu Allah ya sa ta zame mana mai albarka. Kayan abincinmu Allah ya sanya musu albarka. Allah ya sassauta mana halin da muke ciki na kunci. Kunci da mutane suke ciki, Allah ya sani ana ciki. Mutane suna cikin wani hali, illa mu tsuguna wa Allah. Inda duk kuka ji an yi ɗaurin aure ko suna ko wajen jana'iza, sai ko wajen zaman makoki, sai ku ji ana cewa jama'a ai addu'a, halin da muke ciki Allah ka yaye mana. Ita tsanani da sauƙi rinduna ce daga rindunar Allah, kamar sanyi da zafi rinduna ce daga rindunar Allah. In ya ga dama sai saki, in ya ga dama sai riƙe. Wata rana mutane su waye gari suna ta walwala, ko ina aka wuce lafiya lafiya. Wata ran sai a wuce ana jaje, wata ran sai a wuce ana tagumi. To duka dai waɗannan rindunoni ne daga rindunar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar mu ɗorawa kowa. Shine ake cewa yadda da ƙaddara, hairihi wa sharrihi. Idan Allah ya taimake ka, ka yadda komai Allah ne yake yi, to Allah zai kawo maka sauƙin abin. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. In dai ga Allah ka dogara, in dai Allah ne, abinda Allah baya so raba kafa. Allah yana da kishi, baya so kana kallonsa kana kallon wani. Ka tsaya wajensa wahdahu la sharika lahu, zaka ga abin da zai maka. Kuma kai kama kafa da manzon Allah, ka yi tawassuli da manzon Allah. Tawassuli gaskiya ne, ba wai da kyakkyawan aikinka za ka yi tawassuli ba. A aikin naka ya karbu, an karɓa. Ai ana tawassuli da kyakkyawan aiki, eh to amma an karɓa aikin naka? Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓan kyakkyawan aiki wajen masu tsoronsa. Kai ka yadda kana cikin masu tsoron Allah, kuma ka yadda Allah ya karɓa. To mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa musulmi, Mu kiyaye waɗannan abubuwa, mu yi amfani da wannan ranaku na Ramadan. Jiya jiya muke cewa a duba ko an ga wata. Yau mun shiga 22, mun gama 22. Wani ya ci riba, wani ya yi asara. Lallai Lailatul Qadr gashi nan a gabanmu. Ya yiwu ya wuce, ya yiwu yau ne, ya yiwu gobe, ya yiwu ƙarshen wata. Allah shi ya barwa kansa sani. Mu yi ƙoƙari kowane daren mu lalibe shi. Idan muka yi dace, karka ce ka yi umra sau 10, karka ce ka yi hajji sau 100 ko ka yi hajji sau 20. A'a, yi ƙoƙari idan ka yi dace Allah ya karɓi ɗaya, ka yi sa'a. Inna ba ya taƙabbalallahu minal muttaqina. Masu tsoron Allah kaɗai idan sun yi abu dan Allah, Allah yake karɓa. Kuma yana karɓa daga mukhlisai wanda suka tsarkake zuciyarsu, sun tsarkake zuciya, sallar da suke yi Allah, azumin da suke yi Allah, sun miƙa sadaka Allah, sun yi zikiri Allah, komai suka miƙa Allah shine a zuciyarsu, ba wai wani ya gani ba, a'a, ba ruwansa da yabo, ba ruwansa da wani an yi kaza ko a'a, Allah. To mu yi ƙoƙari yan uwa, mu yafe wa junanmu, mu yawaita istighfari, mu yafe wa junanmu. Kada azumin nan ya ƙare yanzu a ce an buga bindiga an ga wata, salamun hiya hatta matsala ilfajari, ta fa fita, ba za ta sake dawa ba sai baɗi. In ka ci riba, ka ci riba. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu, ruhu malaika Jibrilu, bi idhni rabbihim, salamun hiya. In fa alfitir na sallah fa keto, an farfe wannan fayil kuma na azumi sai baɗi. Ba abin da za ka yi kuma a ninka ma irin yadda ake maka ajiya, don gara ka sani wannan riba an ci ta, kasuwa ta duniya da lahira an gama cinta, sai kuma mai rabo. Kuma ka yi ƙoƙari wannan riba da ka ci, idan amma Allah ya karɓa, kar ka ɓata ta da cutar bayin Allah, don kar a dinga ɗebe alkhairin Ramadanu ana biyan mutane bashi. Ka cuci wannan, ka yi ma wannan ƙage, ka zalunci wannan, ka ci mutuncin wannan, ka cinye kuɗin wannan, ka zalunci wannan, an haɗa baki da kai an cuci wannan. Kai imanin za a ɗebi ibadar ka a biya. In ta ƙare, wallahi Allah ba zai ji kunyarka ba. Allah yana jin kunyar bawan da zai ɗaga hannu ya ce ya Allah. Allah ce mala'iku ina jin kunya ya kira na ban biya su ba, ya kira na ban biya masa buƙata ba, ina jin kunya. Saboda haka ku bashi. Kar ka ga ba baka ba, an baka ta inda aka baka ne baka sani ba. Yanzu da yawa kana roƙon Allah, kana neman wani ba can wajen, ashe ma gashi a nan, gashi a nan gefen ka baka sani ba, ya ma zo. Hikima kenan, waɗansu idan sun kama wani malami suka riƙe shi, sai ya zama kamar sun canfa malamin. A'a, ba malamin ne mai biyan buƙata ba. Ka je gurin wannan ya ma addu'a a masallaci, an yi ma wancan ya yi ma addu'a, kai ma ka yi, matarka ta yi ma addu'a. A'a, duk Allah ya karɓa, abin ya taho yana ƙofar gidanka. Sai ka yi bakon malami, ko ne ce malam mu je wa ne, mu je gurin malamin nan don Allah. Sai ce to na dai yi, na yi, na yi, na yi, ce mu je don Allah gurinsa. A je a yi masa bayani, sai ya daga hannu, ce to Allah ya biya, sai ya shafa. To yana da rabo babba a wurinka, dama abin yana ƙofar gida, shi ne yake da rabo a wurinka. Ina shafa, gobe sai ka ga abin, suka ce wani eh ka haɗa da babban malami. A dama malaman suna nan, da matarka malama, ɗanka malami, abokinka malami, wani malamin malami, duk abin da suka yi ma Allah ya karɓa. Ya zo kusa ne, ka miƙa hannu kai ka ɗauka ne baka iya ba. To Allah ya mana albarka.
Gafarta mana, sa mu cika da imani. Muna godiya ƙwarai, wannan makaranta tana godiya gare ku, irin abubuwa da addu'o'i da ake ma wannan makaranta da dukkanin wanda suka aiko a yi musu addu'a. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana buƙata. Ina addu'a ƙwarai ga shugaban ƙasa, irin yadda idonsa yake kan makarantar nan, da shi da Janar Babangida da Janar Abdulsalami. Waɗannan bayin Allah guda uku idon suna kan makarantar nan. Allah ji kan Abacha da ina nan da shi a ciki, Allah ya masa gafara ya kai rahama cikin kabarinsa. Muna godiya ƙwarai ga 'yan kasuwarmu waɗanda idon su yake kan makarantar nan, da wanda suke mana aike, da wanda suke mana fatan alkhairi, da wanda suke waya, da wanda suke aiko text a yi musu addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana gaba ɗaya saboda alfarma Annabi Muhammad. Muna godiya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Lokacin da na ƙaddamar da littattafai a Abuja da mai gidan ma'aikatan Nufe da Janar Buratai da Janar Abdulmalik Bulama, ina musu godiya ƙwarai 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 da gaske, da IG na yanzu Malam Idris, da ainihin mai martaba Sarkin Zazzau da mai martaba Sarkin Lafiya. Ina musu godiya, da Lamiɗan Adamawa. Wannan makaranta tana musu godiya ƙwarai. A nan Kano akwai former Accountant General Hajiya Aisha, dama 'yar malamai ce ta nan Ƙofar Mata. Ina mata addu'a, da Manir Babba Ɗan Agundi, Allah ya musu kyakkyawan sakamako na alkhairi, da kuma wannan bawan Allah ɗan gidan ɗan uwanmu da yake nan Tarauni, a Honorable wa wani ne na eh ƙwarai kuwa. Eh, ai ba shi za mu ba, mahaifinsa abin da ya wa makarantar nan, marigayi Baban La'ila, ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamnan Kano da ciyaman na Nasarawa Alhaji Lamin. Muna godiya da kwamishina a Murtala Sule Garo. Waɗannan mutane suna kulawa da duk rubuce-rubucen da nake na makarantar nan, da shi gwamna da mataimakin gwamna. Dama shi mataimakin gwamna mahaifinsa Sheikh Hafiz Abubakar Ɗan Goggo yana daga cikin wanda yake min addu'a a wannan makaranta. To da shi Profesa Hafizu da mai gidansa gwamna na Kano, ina godiya ƙwarai ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, former gwamna kuma sanata. Allah ya musu kyakkyawan sakamako na alkhairi. Akwai ƙanina da Allah ya bashi sifika, shine Honorable Abdullahi Ata. Ya yi wa makarantar nan ƙoƙari ƙwarai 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 da gaske, musamman littattafai na falalar bin iyaye da hatsarin saba musu. Na masa godiya ba ta wasa ba. Alhaji Aminu Ɗantata da Hajiya Dr. Mariya Sunusi Ɗantata, babu abin da za mu ce wannan makaranta, ba abin da za mu ce musu illa Allah ya biya. Ba kasafai nake wa masu rai addu'a ba, in kun lura na fi yi wa wanda suka rasu. Da wahala ku ji wani mai rai na yi masa addu'a haka. Na fi sha'awar wanda ya mutu shi yake da buƙata, amma mafi yawa masu rai su za su iya kare kansu, amma wanda ya mutu, shi yasa ba na rabuwa da Abacha da Ɗan Kabo. Allah ya ji kan Abacha, Allah ya ji kan Ɗan Kabo, ya gafarta musu kuma ya kai rahama cikin kabarinsu saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan dare na Juma'a da gobe Juma'a za mu tsaya mai addu'o'i yadda ya kamata, yadda ya kamata, da mu da iyayenmu da ku da kuke zuwa wannan wajen, kar mu yi wasa da addu'a. Wai za sa laka ibadi anni, Allah ya ce Muhammad, in bayina suka tambaye ka ni, fa inni qaribu. Allah ya ce kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni. Da ka daga hannu sai Allah ya ce labbaika, amma kar ka kalli wani, a'a, sai dai akwai sababi.
Allah ba towa zai kawo ma ba, a sai kawo ma sababi. To Allah Tabaraka wa ta'ala, mun roƙe ka. Za mu karanta Fatiha jama'a guda uku, mu ɗaga murya, mu ɗaga hannu da ƙoƙon bara. Allah, wanda kake wa gafara a wannan darare da kwanukan nan na ƙarshe, da abin da kake wa bayinka a daren sallah na gafara, ka yi mana Allah. Na tuba, ka yafe mana. Na neman gafara, Allah ka yi mana. Na biyan buƙata, Allah ka biya mana. Na iyaye da suka rasu, Allah ka yi rahama kabarinsu. Na zuri'armu, Allah ka yi mata albarka. Na wannan fili namu, Allah ka ƙara wa gurin albarka saboda alfarma annabi Muhammadu. Wannan makaranta, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Bi sirril Fatiha. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. مستقيم. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Shi Honorable Ata shiga cikin wannan Fatiha da za mu ƙara ta gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Iyayenmu sai mu musu Fatiha, su ma su yi ciki da biyan bukatunmu. Bisirril Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد
وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
تقبل الله.
Ta zan yi wa Kwankwaso, amma na fasa, a zuci zan yi, kar a ɗauka don na ga jar hula. Amma kafin su zo duk na kira sunayen su ko? To alhamdulillah. Kuma suna Madina, Ganduje na Madina, Kwankwaso na Madina. To ko mun yi zini zan tashi in tafi don mu haɗu a can, ko in zama na? In zama na? In zauna? Zuciya tana can? To Allah ya haɗa mu a gidan aljanna saboda albarka annabi Muhammad. Allah mun gode. Eh, Allah mun gode. Allah ke mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa ba mu ta yi kyau. Ban ga Gambo ba. Wani ce na duba ban ga sa, ban ga Gambo ba. Bai zo ba. Ai na ga, eh, ƙwarai kwa, eh.
To, sai da gaya masa. Sai da gaya masa.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا Yahudawa da Nasara wa man za'ama, da waɗanda suka riya cewa Allah yana da ɗa, sun ce ittakhazar rahmanu waladan, Allah ya riƙi ɗa. Sai Allah ya ba su amkar ma kai kai magana ba ruwanka. Allah ya ce laqad jitum shay'an idda, kun zo da abu munkaran, abin ƙi. Allah ya riƙi ɗa, me zai da shi? Walam yakun lahu kufuwan ahad. Bai da ɗa, bai da jika, bai da kini, ba haɗuwa aka yi aka zaɓe shi ba. Huwal awwalu, Wal akhiru wal zahiru wal batinu wa bi kulli shay'in me alimu. Mas kai yanzu baka san wani abu ba, amma Allah ya fi ka sani. To Allah da kaditu shi annida, Allah ya ce duk wanda ya ce Allah yana da ɗa ya zo da abin ƙi. Na'am.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Takadu samawati wal ardu, sama ta kusanta, sama da ƙasa ta kusanta ta girgiza ta kece. Min watan shaqqul ardu, ƙasa ta kece gaba ɗaya, sama ta dare ta tsage saboda girman kalmar an ce Allah yana da ɗa. Mu daina cewa da addinin Kirista da addinin Musulunci duk ɗaya ne. Mu daina. Inna dina inda Allahi al-Islam. Amma zaman mu da Kiristoci lafiya ba laifi ba ne. Ka siya ya siyar maka, ka bashi ya baka, ka ma auri yarsa, amma kai ka bashi taka. Ko da ba za ta yi sallah ba, tana kiristancinta kana sallarka, amma duk abin da aka haifa naka ne. Kar ka zalunci Kirista, kar ka tozarta shi, kar ka watsa masa ƙasa. In bayi da lafiya gaishe shi, in ya sami girma ta yashi murna. Duk abin da ya yi, kai tallar addinin Musulunci, ya dinga ganin cewa a haka halayen musulmi yake. In an jima sai ya karɓi addinin. To Allah yana cewa an da wallin Rahman waladan wa ma yanbaghi.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa ma yanbaghi lirrahman, ba shi yiwuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala an yattakhiza waladan, Allah ya riki da. A'a, ba zai yiwu ba. Saboda me?
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In aima kullu man fi samawati wal ardi, duk wanda ke cikin sammai da ƙasai, ai sama akwai mala'iku, amma ba wanda ya san yawan su banda Allah. Ƙasa akwai mala'iku. Ita kanta wannan ƙasar wasu malamai suna cewa ba tana da al'umma. Yadda muke nan su ma suna da nasu al'umma. Sama mun samu labarin tafiyar manzon Allah karɓo sallah, ya ga annabawa, ya je Sidratul Muntaha, ya je inda ya ga shimfiɗar alfarma, ya yi nufin zai cire takalminsa, sai ji an ce Muhammadu tako, kai mai tsarki ne, takalminka mai tsarki. Saboda abin da ya sa ya tsuguna zai cire takalmin, ya tuna Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salamu, fa khala'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa. Allah ya ce Muhammadu takalminka mai kyau ne, tako. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba yiwuwa Allah da kida. In kullu man fi samawati wal ard, ko duk wanda yake sammai da kasai, illa atir rahmani abdan, sai ya zo gaban Allah yana mai sunkui da kai ranar alkiyama. Har Annabi Isa, har Annabi Uzairu, balle farar hula. Ya za a yi? Kar wani ya zo ya yi maka damfara ya ce kawo kuɗi ranar kiyama zan saka aljihu in wuce da kai, wuce da kai ina ba malam, ina zai kai ka? Ka yi ta kanka. Eh, nafsi nafsi. Annabawa suna Allah ma asaluka illa nafsi. Annabawa saboda firgici, Allah ya yi fushi da masu bautawa waninsa ba shi ba. Annabawa hankalinsa ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kada yake cewa Allah ma Allah ummati ummati, Allah al'ummata, Allah al'ummata, Allah al'ummata, saboda firgici. Waja'a rabbuka wal malak waji a yawma izin bi jahannama.
Yau mai zimmi ya tazakkaru insanu anna lahu zikira. Jahannama a zo da ita, mala'iku suna riƙe da ita. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. To wallahi kai ta kanka, ka tsaya ka gyara tsakaninka da Allah. Raka'ar ka biyu, istighfarin ka ɗaya in kai tsakaninka da Allah ya ishe ka. Ka kama kafa ka bi ta gidan manzon Allah, eh, ka bi ta gidan annabi, ka nemi kamun kafa sai ka wuce. Yanzu wanda ya san ka, wanda ya san ka, misali yanzu mai martaba sarkin Kano, ba kowa ya san lakaninsa ba, amma in ya baka lakanin, ya baka lakaninsa cewa wannan lakani na ne, in ka hada zero kaza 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 kaza, in ka buga zan ɗauka. In baka sani ba, gashi a hannunka, gashi a hannunka, amma in ba a baka lakanin ba, ba ka sani ba. Idan ka je ƙofar gidan sarki za ka shiga, aka ce a dakata, an san za a zo, ce bai san zan zo ba. Ci to sunan da ya ba mu baka ciki, da Allah sai a haƙuri, a nema ko gobe wajen sallama ko wajen wane ne ko wajen wane ne. In ka san lakanin sai ya koma cikin mota gefe, sai ka buga, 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 sai ya ɗauka. In ya ɗauka, in ya sa sunanka a wayarsa, sai ce Tijjani Bala ne? Ce Allah ya taimaki sarki, ni ne. A an fito, eh, to a shigo mana. Ce ai sun ce ba su ne, ce bari zan musu magana. Kaga ka wuce dogari, ka wuce sarkin fada, ka wuce security, ka wuce jakadiya, ƙofan ma da bule da harshashi baya hudawa ka keta ta, sarki ya ɗauka, kun yi magana. Saboda me? Ka san lakaninsa. Tafi wajen malamai su koya maka sanin Allah. Su sun san Allah, amma su ma ta gidan annabi suke bi kafin su je fadar Allah. Saboda haka duk mai son saduwa da Allah ya biyo ta gidan manzon Allah. In ka ko a kabari, in ka mutu kana kwance, tambaye ka za a yi, me ake cewa da mutumin da aka aiko muku? In ka ce Muhammadu Rasulullahi, sai mala'ika ninkar da mukiri sai ce ka san Allah ko makwanta. Kai da yi haƙuri ka kama annabi, ka riƙe, riƙe annabi da kyau, eh, riƙe annabi da kyau. Allah ke mana gafara. Na'am. In kullu ko in kullu man fi samawati, duk wanda suke sammai da ƙasai sai sun zo gaban Allah abda, bawa. Ba wa Allah kutse. Allah wannan mutumin ne ya zo, a'a, ka tsaya ka bi Allah daidai gwargwado tsakaninka da shi, ku rabu lafiya. Na'am.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Nan duniya ana cewa a ƙirga mutanen Najeriya su miliyan nawa ne, Ghana miliyan nawa ne, America miliyan nawa ne. Mai kirgen ma ya gama kirgen an haifi wani, ya gama kirgen wani ya mutu, kaga bai san su ba. Amma Allah laqad ahsahu, Allah ya san ƙididdigar duk abin da ya halitta. Wa addahum adda. Ni ban san akwai wani abu sama da tiriliyan ne? Tiriliyan akwai? A to a ɗauko dai calculator mu gani, sarkin lissafi. Ba dai buga za ka yi ba, daga dai tiriliyan na san lissafi ya ƙare ko, sai a baro Allah sama. To Allah laqad ahsahum, Allah ya ƙididdige bayi. Wa addahum adda, ay fala yakhfa alaihi mablughu jami'ihim, ba abin da ya ɓoye ga Allah. La wahidin minhum wa kulluhum atihim yawmal mi
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa kulluhum, dukkanin bayi, atihi, za su zake wa Allah yawmal qiyamati, in alqiyama ta tsaya, fardan bila malin wala nasirin, ba dukiya ba mai taimako. Taimakonka ka bi Allah, eh, ka bi, to za ka wuce. Amma za ka zo gaban Allah dukiya da 'ya'yanka, kamfaninka, mukaminka, na duka bashi a duniya. Na'am. Sura za ta ƙare, ana so a ja hankalin mutane. Duk abin da aka faɗa da misali da wa'azi da zafi da sanyayawa da lallashi, Ana son a kirawo ka ka gyara imaninka. Mai ya ce?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
In dai kana ƙaunata don Allah, ni ma ina ƙaunarka don Allah, to da ni da kai Allah zai haɗa mu cikin wata irin soyayya. Yanzu musulmin China idan ya daga hannu ya yi addu'a, ta shafi musulmin Kano. Inyamurin Enugu musulmi na Kano ya yi addu'a, ta shafi inyamurin Enugu musulmi. Wato ita wannan soyayya da ka ɗaga, sai Allah ya haɗa mana ita a sallah. Ita soyayyar, idan ka yi alwala, ba za ka gaban Allah ba sai ka yi ado, sai ka yi tsafta. Fitsari tsarki, bayan gida tsarki, tufa tsarki, harshe kyakkyawa, zuciya mai kyau. Ka tsaya gaban Allah, to kana kan siraɗi, ba shimfiɗa ba. Allah gabanka, mala'ikan mutuwa baya, aljanna dama, wuta hagun. Ko sallar ƙarshe ce baka sani ba, ko an karɓa baka sani ba, ko ba karɓa ba baka sani ba. Sai ka ce kaga haka da kai Allah, ba ruwana da kowa, kamfani na, yarana, mai gidana, matata, mijina, kayan sayarwa ta, Allah yanzu ba ni kawai ina wurinka. Shi za ki cewa wal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gani da ubangijinsa. Mai sallah gani yake da ubangijinsa. Idan da za ka zo wani ya maka waya, sai can daga ba sai ka ɗauka, sai ce na ita kiran ka so nawa, ka ce ina ganawa ne da Allah. Eh, Allah ne yake min magana. Tunda kana karatun Qur'ani, Allah ne yake magana da kai, wajibi ka saurara. Wai za ku da fan fa za an za karanta Qur'ani ko fastami'u lahu wa ansitu, kai shiru, Allah ne yake magana da kai. Yi kaza, bari kaza, yi kaza, bari kaza. Allahu akbar, shikenan magana ta gare. Sai ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, godiya Allah, godiya ta tabbar gare ka Allah ubangijin ta da kai. Kira da kake yi da yawa nan za a yi mahaihuwa, wani zai dinga eh Allah, Allah ya rayawa ne, Allah ya rayawa ne, kakansa da ya rasu aka mai da sunan kakan, Allah ya ji kansa, Allah ya maka za, sai ga kuɗi suna fitowa ana liƙi. Saboda me? Ya ce Allah ya raya, ya taya ka farin ciki. To kai sai ka ce Allah alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce mala'iku, bawa na ya girmama ni, ya yi kira na arrahmanir rahim, ya ƙara mun kaza, maliki yawmiddini, ya min kirari. Sai Allah ya ce menene kake so? Sai ka ce Allah iyyaka na'budu, Allah kai muke bautawa, kai muke bauta, wa iyyaka nasta'inu, Allah gare ka muke neman taimako. Kaga liman yana wa mamu, su ma suna wa kansu, ni da kai muna wa junanmu. An gane? Sai ka ce ihdinas siratal mustaqima, Allah shiryar da mu ta farken ka madaidaici. A sai aka tambaye ka wani iri? Ka ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da ka yi musu nima. To akwai wanda ba a yi musu ba, ka ce Allah akwai mana wanda baka tare da su, ghairil maghdubi alaihim wala dhalina. Sai Allah ya ce na karɓa. To ka tsaya ka lura, Allah ya haɗa kanmu a sallar asuba, ya haɗa kanmu a sallar azahar, ya haɗa kanmu a sallar la'asar, ya haɗa kanmu a sallar magariba, ya haɗa kanmu a sallar isha'i. Ka zo kwanciya bacci, to kuma ana so kai wa kanka hisabi. Ka ɗau alƙalami da biro, da na tashi ɗazu daga shimfiɗa zuwa yanzu da na dawo mai na yi? In ka ga kirki ka ce na gode Allah karɓi, in ka ga rashin kirki ka ce Allah na tuba, sai ka yi baccin ka saɓi. To Allah gare ka muke bauta, kuma gare ka muke neman taimako. Innal ladina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani da Allah suka ba da gaskiya, Allah zai sanya soyayya tsakaninsu. Yanzu wannan soyayya ta zama da kuke a nan kwana biyu, idan azumi ya ƙare sai ku yi ta cige junanku.
Wani ina wani ne, in Allah ya sa ya baka lamba waya wani ya to shikenan, azumi ya kare, ba za a sake haɗuwa ba. To wannan soyayya za ta kai ku gidan aljanna. Allah ya sa mu a cikin su. Na'am.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين، لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Fa inna ma yassarnahu, Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na hore ma alqur'ani bilisanika, kai balarabe, alqur'ani larabci, harshen yan aljanna larabci. A so larabawa, yan uwa, a so larabci, a so larabci. Don Allah 'yan siyasa ku taimake mu, muna bara a constitution in an zo gyara, ba gyaran albashi za ku yi mana ba, ku sa mana Allah da manzan Allah. Eh, a sa mana Allah da manzan Allah a ciki. In an taɓa addinin musulunci a sami mai karewa, da an taɓa addinin wani ya kare. Idan kuma kun ƙi, to in kun tashi kamfen, idan ba ruwanku da addini, sai ka hausa magana cewa idan kun zaɓe ni zan gyara muku wannan, zan yi doguwar gada da kaza, sai mu ce kai wa manna ƙasa wa zada. In ya ce bai sani ba, ka ce sako, na ƙi zaɓinka, ba za a zaɓe ka bankiya. In ko kuma ka ce wa ma man haba maƙama rabi, in ya ce in ka ce sako, a mu ma mun iya, ko kuma mu yi yajin aiki mu ki sallar gawa. A'a. Kowa ya wuce zo ya wanke kayansa mu gani dimokuraɗiyya ta zo ta yaki a wurin. To ku sa mana Allah da manzan Allah a siyasa. A ce kar wani ya miƙe ya soki addini a majalisa, kar wani ya ƙara kiran annabi ko musulmi ɗan ta'adda. Musulmi, musulunci sunansa salama, zaman lafiya, aminci. Addinin musulunci, a faɗi inda addinin musulunci a ƙur'anin nan waje 50 da wani abu aka yi maganar Annabi Isa alaihi salamu. Ashe bai kamata ma Kirista ya zagi musulmi ba. Kuma addinin musulunci ya hana musulmi ya taba Kirista sai inda da wata hujja. Kuma ya hana Kirista ɗaya in ya taba ka, kar ka taba wani ɗan uwansa, shi kaɗai ya shafa, shi za ka yi wa magana ka nemi haƙƙinka. A haɗa kawunan mutane ga baki ɗaya, siyasa ta zama kyakkyawa mai tsafta, kar a yi zagi. In ka tashi za ka yi kamar ka ce, to jama'a, siyasan nan mai talo-talo ƙarya take. Can wani kuma ya ce siyasan nan mai agwagwa ƙarya take, ba kiran suna ko zagi. Ai dan an san talo-talo tusarsa tutar banza ce, bindiga ce, ko kuwa? Ita agwagwa kuma 'ya'yan da suke wuce gaba ne ko? Ita tana bin sa baya ko a siyasan nan mai kaza, ka san ita kuma in ta ɗebi 'ya'yanta, in ta samu ɗan wani abu ta ɗan yi haka, ta ɗan yi haka, suka kwasa, kowa sai ya gudu 'ya'yan, wannan sai yi nan, wannan yi nan, wannan yi nan. To yau samu ka gina ka ɗan tsako ko ka ce to jama'a a zo mu zama. To kar in kira tsintsiya kuma in je in fada wani abin, kar kuma ce ana ruwa ko rana na kira lema, na yi shuru, ban kira tsintsiya ba, ban kira lema ba. Eh, na shiga inuwar Allah, zillul arshi. Eh, inuwar Allah shi roma la zilla illa zillillah. Na yadda kuma in gyara zuciyata maimakon in share, a in gyara ta. Ala inna fil jasad murgatan idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Allah ya mana albarka. Na'am.
وكم
Fa inna ma yassarnahu bi lisanika, na saukar da Qur'ani da harshenka, litubashshira bihil muttaqina, dan kai bishara ga masu jin tsoron Allah, wa tunzira bihi qauma, ka tsoratar da mutane waɗanda suke musamman kafaran Makka, ka tsoratar da su su yi hattara, za su mutu, Allah zai kama su, zai musu hisabi. Sura za ta ƙare. Allah, kuskuren da muka yi ciki Allah ka yafe mana, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan faɗin. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم
Rikiza. In kana ganin kana da lafiya, akwai abin hannunka, za ka yi kira a amsa, komai kana nema kawo maka za a yi, za ka samu, kana gadara da lafiya, to kai hatara. Wa kama halakana qablahum min qarnin. Allah ya ce dewa kafin zuwan shakiyan Makka na halakar da garuruwa, sun fi su ƙarfi, sun fi su wadata, sun fi su mata, sun fi su ƙarfin mulki da yaya. Allah ya ce na halaka su. Hal tahissu minhum min ahadin? Ka taba wucewa ta makabarta? Aw tasma'u lakum rikizan? Ka taba jin ɗaya yayi motsi ko ka ji murya? Ai kana wucewa nan makabartar mayanka ta kastam ta kanzu, ka wuce gurin, ka taba jin murya? To kai ma haka in ka mutu ba za a ji murya ka ba. Allah ya mana gafara. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Litashqa. Wannan Bismillahir rahmanir rahim, wannan sura farko girmamawa ce ga Annabi Muhammad. Taha. Da yawa malamai sukan ce Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan, amma kuma an samu wasu malaman da suka ce ai girmama Annabi Allah ya yi, Allah ya yi girmama manzo Allah. Manzo Allah yana kiyamar laili, saboda tsayuwa yakan ɗaga ƙafarsa haka, ya tsaya da ƙafa ɗaya, ya tsaya da ƙafa ɗaya, ya ajiye, in ya gaji ya sake ɗaga ɗayar. Allah ya ce Muhammadu, taka ƙasa da ƙafarka. Ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, ban saukar da Qur'ani gare ka ba dan ka wahala. To amma shi an sa mar tahajjudi, amma mu ba a matsa mana ba, wanda ya so yayi, wanda ya so ya bari. Amma shi wa minan layli fatahajjar bihi me nafilatan laka, ko asa an yi ba saka rabbuka me maqaman mahmuda. Wani matsayi ne a lahira, mutum ɗaya Allah yake ba a halitta. Matsayi ne guda ɗaya a lahira, mutum ɗaya Allah yake ba. Shi yasa Annabi ya ce idan kun ji kiran sallah, Allahu akbar, kai ma faɗi, ashhadu an la ilaha illa, kai ma faɗi. In an je ƙarshe ka ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce wanda ya roƙa min wannan wasila, mutum ɗaya ake ba wannan matsayin a lahira, ina fata ni ne. Duk wanda ya roƙa min wannan, zan kama hannunsa sai gidan aljanna. Kar mi sakaci in ana kiran sallah. Eh, ƙwarai, kar mi sakaci. To manzo Allah, Allah ya ce masa baha, taka ƙasa da ƙafarka, ko kuma ya ɗahiru, ya mai tsarki. Manzo Allah kenan. Eh, komai nasa mai tsarki ne. Ma anzalna alayka alqur'ana, ban saukar da alqur'ani gare ka ba domin ka wahal da kanka, a'a, ka sauƙaƙa wa kanka. In dai gafara ce, ai na yi maka. In yadda ce, na yadda da kai. In ma ceton al'umma ka ne, wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, na baka. Allahu akbar. Na'am.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Illa lakin na saukan ma da Qur'ani tadhkiratan, gargaɗi, bihi da Qur'ani, gawa liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. To wannan fa Qur'ani, kar wani ya ɗauka hada-hada ne, a'a, Allah yana nuna wa duniya fa daga wajensa fa yake. Na'am.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Tanzilan, wannan Alqur'ani Allah ne wato ya taho ne An sauke shi a nan saman duniya. Malaika Jibrilu dinga kawo annabi shi kaɗan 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 har Allah ya cika mar. Daga ina yake? Daga fadar Allah. Waye jakada? Farin jakada, mala'ika Jibrilu. Zuwa gawa? Zuwa annabi Muhammad. Shi kuma zuwa gawa? Duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi ko bashiran. Na'am.
الرحمن على العرش استوى.
Wannan fasara wannan aya tana da ɗan wahala, tana da ɗan wahala, amma bari mu yi gwargwadon fahimta. In an je gurin wani malamin kuma irin fahimtarsa daban, saboda shi Alƙur'ani ba a matsawa ka ce lallai lallai kaza. In malamai suka ce kaza kaza kaza. Ar-Rahman sunan Allah ne, sunan Allah ne. Alal arshi stawa. To idan ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana kan al'arshi, to da yake da Hausa nake maganar, littafin nan yana kan me? Yau, littafin nan yana kan tebur. Tijjani yana kan adala. Kai kuma kana kan dakali? Yawwa. Wannan kuna kan a tabarma? Mai kyamara yana kan a shi ba ababanci ba ne, shi ba kujera ba ce, yana kan to, kujera ko? To idan ka ce Allah yana sama kan al'arshi, abinda wani zai kawo, a to ai a zaune yake kenan. To wannan laisa ka mislihi shay'un, ba a siffanta shi, bai kama da duk abin da zaka siffanta ba. A'a, kamar sarki ne yana kan karaga ya zauna haka? A'a, laisa ka mislihi shay'un. Kamar gwamna ne ko shugaban kasa yana ofis? A'a, kai, laisa ka mislihi shay'un. To yaya yake ne? Sai ka ce a'a, ban sani ba, amma dai na san yana nan, amma yaya yake ban sani ba. Ya bar wa kansa sanin yadda yake. Akwai 'yan uwa masu karatu suna cewa kamar yadda manzo Allah ya ce idan dare ya yi, can daren ƙarshe Allah yana sauka yana cewa ina mai neman biyan buƙata in biya mar, ina mai neman tuba in yafe mar, ina mai buƙata, ina mai kaza, ina mai kaza, har gari ya waye. Allah yana sauka. To idan ka ce da Bahaushe sauka, sai tuna wani babban mutum ya je gidansa an ce bai sauko ba, kage yana kan bene bai fito ba, yana ɗaki ko yana falo. To duk kada mu siffanta Allah da wannan. A'a, kasancewarsa kasancewar da ta dace da shi, zaman da ya dace da shi. An tambayi Imamu Malik, yace al-istiwa, yace ma'lum, wal kayf yace majhulun, was su'alu an misal hadha yace guluwun bid'a. Kai dai ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Domin idan ka ce yana sama, ya za ka yi da waɗannan ayoyin? Ma ya kunu min najawa salasatun illa huwa rabi'uhum. Idan mutane guda uku can suna gane, Allah ne na huɗu. Wala me na wala hamsatin, in su biyar ne suna, illa huwa, Allah shine na shida. To wala adana min zalika, a ba su kai biyun ba, ba su kai biyar ba, wala a kasaru, ko su 100 ne. Kai a nan gurin muna tare da shi a Sabon Gari, ana tare da shi yanzu a masallacin Manzan Allah, ana tare da shi a Enugu, ana tare da shi. To sai ke shigo kawai. An gane? To ai ba shi ba. Yanzu idan kai kana sallah, kai raka biyu, Sai kana attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, kana haka da hannunka, kan wa kake duka? Shedan. Sai an dake shi a Maiduguri sannan ya zo Kano a Dakar. A shin ba shi ba ne? Amma ka yadda na dukansa. To wannan kenan. Saboda haka laisa ka mislihi shay'un. Ba ruwanka da cewa Allah yana sakowa da daddare. To in ya sako kuma in gari ya waye ya koma, to bayan nan kasa kenan. A'a, kai shiru. In ma da hali yayi kawai sai mu yi karatu irin na malamanmu. Sake jami'in ji.
الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Muje. A shi kenan ba ta tafiya ta. Allah ke bar gafara. Eh, sai an fasara gaba. Kamar inda Allah ke cewa wasa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adamu alayhi salamu, Adamu alayhi salamu, wasa Adamu ya saba wa umarnin Ubangiji fagawa. Kai ka ce wannan, sai ka ce mu tafi gaba kawai, sun maji ta bahu rabbuhu, wancan abin ba ruwanka. A ka je ka faɗa ramin da ba za ka fito ba, garin gwalangwaso, wai kai sai ka burge. A'a, kai haƙuri. Wani abin in ya zo kawai ya haƙuri ka tafi abinka. Na'am. Lahu.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Lahu ma fi samawati, duk abin da ka gani cikin sammai da ƙasai, lahu, nasa ne. Komai ka gani nasa ne. Yanzu ban da hikima, kai ka tsaya ka kalli sama, light blue, in ba girgije ba gajimare, light blue, bata taba zama green ba, light blue, sannan babu fila. In ka tafi China daga nan irin ta Kano ce, in ka je Rasha irin ta Kano ce, duk inda ka shiga a duniya saman in ka ɗaga irin ta nan ce. To lahu nasa ne. In kana gadara wannan silin katako ne, sai da ruwa ya sauka bishiya ta fito, aka sare, aka gyara, aka yi katako. Shi ma silin ɗin ba silin duk dangin katakon ne. Ƙarfe shi ma dangin abin da gashi nan. Ko ma mai lahu na Allah ne. In ku akwai wanda ba nasa ba a nuna. To lahu ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai da ƙasai nasa ne, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ma tahta thara, da abin da yake ƙarƙashin ƙasa, duk na Allah ne. Na'am.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر
Wa akhfa. In za ka yi addu'a kar ka wuce gona da iri, kar ka wuce gona da iri. A'a, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Eh, Allah a cikin daki, Allah a masallaci ga wani haka shi kadai, duk sauran ba su iya ba sai kai. Ko kuma wani sai a cikin mutane Allahu akbar, wai kuka yake yi. Tafi ɗakin mata ka kai kuka, ka ba cikin mutane kana kuka, ina ruwan da kai? Tafi ɗakin ka wajen mata ka kai kuka. Wataƙila ka gama ta tambaye ka ta ce mutuwa aka yi. A to ta san dai baka saba ba, dole ta tambaye ka ta ce mutuwa aka yi, na ji kana kuka. Kai in za ka yi kuka tsaya kai da Allah ba kowa, kai da Ubangiji, hawaye zuba idan ka ba kowa, to ba zai ma azaba ba. Kana cikin mutane guda bakwai da zai muku inuwa ranar alkiyama. Mutumin da ya tuna Allah ba kowa, hawaye ya soko a fuskarsa, Allah ya ce ne kuma zan sa ka yi dariya ranar kiyama tunda ka yi kukan danni. To wa in tajhar bil qawli, in za ka yi addu'a daga hannu cikin nutsuwa, kuma ya baka adireshinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus, har zuwa as-sabur. Ka daga hannu ka roƙar, ya amsa, amma ya baka date, in ka hakura za ka gani. Kuma ya ce wai za su halaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ni, ce masu ina kusa. In dai za ka daga hannun handset daga 1 zuwa 0, Ka buga, ka buga, ka buga, halo, hakun sauka China yanzu ƙarfe nawa? An mun nan cikin dare ne, an muna wata 12 rana. Ta Allah ya ba da sa, Allah ya da ku lafiya. Ka kirawo China daga nan kana zaune nan, an amsa. Ya za ka kirawo Allah mai amsa ba? Sai dai in ka raba kafa, in ka raba kafa ko nan za ku bata. To saboda haka fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san abin da ka bayyana, ya san wanda ka ɓoye, baka ma furfurta ba kafin ka yi, ya sani, kuma zai maka sakamako akan niyyarka. Na'am.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Husna, shikenan ma, ashe na yi garaje. Allahu, akwai mai irin wannan sunan? A baya ba da aro. Akwai Abdulganiyu, akwai Abdulrahman, akwai Abdulbaki, akwai Abdullahi, akwai Abdulkaza, amma Allahu a'a, wannan ya fi ƙarfinka, ba za ka iya ɗauka ba. Eh, shine mai yin komai, mai kuma hana komai. To ba wanda ya sai wannan, ba mai ɗaukar wannan nauyin. Allahu, Ubangiji, la ilaha, babu abin bautawa na haƙiƙa da gaskiya, illa huwa, sai shi. Kana son ka san inda yake, kana son ka roƙe shi, to lahul asma'ul husna, ina da sunaye guda 99, kamar yadda cikin hadisi manzo Allah ya ce wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Roƙe shi da su. Na'am, to gashi nan da ya gaya maka cewa ba abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma ya gaya ma matsayin manzon Allah, kuma ya nuna ka roƙe shi, to bari ya baka wani labari wanda kai matsayinka bai kai na wannan ba. Yau yana ina? Baya nan. To kai ma wata rana baka nan. Mai ya ce?
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس، لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Ba su labarin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya taho daga Madayana. Annabi Musa ya taho daga Madayana zai je Masar, ya taho da matarsa, sai na neman kuren hanya, sai ya ce da ahalihi, matarsa. Kaga matarsa sai ta zama iyali. Kaga yanzu in kaga mutum yana yawo da kwano can wajen ƙarfe 3 dare, gwauro ne. Allah sarki, ya gwauro ne. A ba matar, ina kallon kana halalata, eh gwauro an faɗa, eh gwauro ne. Amma mai mata za ta ce ta ga abinci ta kawo, ta durƙusa ta ajiye ma. Iyali, iyali, ai mata ka ita kada iyali ce, ko ita kadai ce a gida za a shiga sai an yi sallama. Saboda me? Saboda ita. Eh, da Allah ayi aure, eh ayi aure, amma sai an kana da kuɗin auren. Eh, kar ka zo kana yawo gurin mutane, wani wallahi wata bazawara ce tace tana so na, ta kuma kuɗin sadaki nake nema. To kuɗin sadaki kake nema babu, yaya kuɗin bata abinci kuma? Kaga ka yi haƙuri kawai, kai ta azumi ya fi maka. Annabi Musa ya ce da matarsa inni anastu naran, na hango wuta, lali atikum min hako, ko za a zo muku da wani abu, inni anastu naran ko?
نعم.
Ne.
لعلي آتيكم من
Eh, wallahi ati, ko zan zo muku da wani abu, aw ajidu ala nar huda, ko in samu ruwan da zai nuna min hanyar Masar. Domin ya taho ne da ya gudo saboda makircin Fir'auna zai kashe shi. Ya je wajen Annabi Shu'aibu ya zauna, ya mar kiwo shekara 10, ya aura masa yarsa, ya dawo yana son ya dawo gida mahaifarsa Masar, sai ya batan kai, sai ya ce da matarsa zauna nan, na hango haske, ina tsammanin wuta ce, zan je ko in samu wani, ko zan kawo samu wani bulan wuta, akwai sanyi lokacin, ko kuma in samu wanda zai nuna min hanyar Masar. Da ya zo mai aka yi?
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Annabi Musa alaihi salam da ya doso wajen wannan haske, kawai sai ya ji an ce ya Musa. Da ya zo wajen wannan hasken sai ya ce inni ana Allah ko?
Inni ana rabbuka.
Inni ana rabbuka. Innani ana Allah can. Inni ana rabbuka. Ni ne ubangijinka Musa. Fa khala'ana alayka. Kawai sai ya ji murya, bai ga mai magana ba. Cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas duwa, kana kwari mai albarka mai tsarki. Na'am.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Ni na zaɓe ka a cikin annabawana, a cikin annabawana na zaɓe ka, ba haɗuwa aka yi aka ce in zaɓe ka ba, ni ne na zaɓe ka. Tashin hankali. To, wannan ayoyi na gaba muna da buƙatar su. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya kyautata bayan mu. Allah, waɗanda kake wa gafara cikin waɗanda dare, Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yafe mana. Ibrahim Ahmad baban kowa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sarki Ado Abacha ɗan Kabo, Allah ya gafarta musu. Malam Lawal Kala Rawi da Allah ya gafarta musu duka, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Akwai su Alhaji Ado ɗan Dawaki wanda muka kafa wannan karatu da su, su Ado ɗan Dolo, su Sani Banyo, su Alhaji Mata na Abba, su Sani Banyo, su ga sunan kai suna da yawa, su Bakwai Nusa, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu saboda alfarma Annabi Muhammad. Su Nasiru Makasudi, kwanan nan kuma na yi asara wani ɗan uwa ta Tijani, ta Tijani na Abba, shi ma kwanan Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su. Fatiha, salatul Fatihi. Sheikh Mahmudu Sarga, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya yafe mar, Allah ya masa gafara da dukkanin yan uwansa, Allah ya gafarta musu. Dan Kura Adamu da Amar ta da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Lili Gabari, Sadi Gabari da dukkanin waɗanda suke 'yan makarantun nan, ko mun manta da sunayensu, Allah ka san su, Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu. Sadi Gabari shi ma Allah ya yafe mar. Malamin mu, malamin dare na Kwana Gabari, Malam Ahmad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Wani ba mu yi azumi da shi ba, Allah ya yafe mar. Malam Sani Jirbin Sambo, Allah ya gafarta mar, Allah ya kera ma kabarinsa. Mai girma Walin Daura, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya saboda manzo Allah. Fatiha, salatul Fati.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Makarantawa iyayen mu qul huwallahu uku, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu.
Amin.
Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Allahu samadu, Allahu samadu, lam yalid. Allahu samadu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد. Yan uwa da suka kawo mana ziyara, Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah ya sa mu gama lafiya dan albarka annabi Muhammadu. Bisiril Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. فاتحة. Allah mana albarka.